Da zuwa wannan tashar tamu ta Sarauniyar Hausa TV. Ga labaran safiya. Boko Haram sun yi yunƙurin hallaka Buratai. Mayaƙan Boko Haram sun kai hari ga babban sansanin da ke Ngandu inda Janar Yusuf Buratai ya yada zango don ganin ƙarshen mayaƙan. Babban sansanin na musamman na nan a garin iyaka da tsakanin jihohin Borno da Yobe. Wannan harin ya zo ne ƙasa da sa'o'i 72 bayan shugaban rundunar sojojin Najeriya ya aika da saƙon da ke bayyana cewa ya komo ne don ya musu kakkaɓar ƙarshe. Jaridar The Nation ta rawaito cewa shugaban rundunar sojojin Najeriya ya yi bikin Ista na musamman tare da dakarunsu, kuma ya yi alƙawarin zama tare da su har sai ya kawar da ta'addanci a yankin. Amma kuma a ranar Alhamis sai 'yan ta'addan suka gwada ƙwazonsu ta hanyar ƙaddamar da hari a sansanin duk da sun san cewa shugaban sojojin na nan. Sun kai harin ne a yayin da shugaban yake tare da manyan hafsoshin sojojin ƙasar nan inda suke tsara yadda za su yi wa 'yan ta'addan kisan ɗaya ƙwal. Majiya mai ƙarfi daga sansanin ta ce ba ta da damar zantawa da manema labarai, ta bayyana yadda mayaƙan ta'addancin suka iso da motocin yaƙi. Sun ɓullo ne daga yankin kudu maso yammacin sansanin sannan suka buɗe wuta ga sansanin. Majiyar ta ce wasu majiyoyin sun bayyana cewa an kai wa sansanin hari amma babu wanda ya rasu. Wasu daga cikin dakarun sojojin sun samu raunuka. Jaridar The Nation ta gano cewa Buratai ya umarci sojojin da su bi 'yan ta'addan. Shugaban rundunar sojojin ya kira sojojin da su duba abin da ya faru a matsayin yunƙurin ɗauke musu hankali a kan ƙoƙarinsu. Amma mun yi ƙoƙari sosai don mu fatattake su. Majiyar ta ce wata majiyar daban ta bayyana cewa akwai yiwuwar 'yan ta'addan sun fusata ta yadda suka ga dakarun nan na ta ƙoƙari don har su fara aiki a jiya. Muna tsammanin cewa aikin da muka fita jiya ne ya fusata 'yan ta'addan. Kun san mun kashe musu mutane, mun fita jiya mun kama wasu daga cikinsu da ransu. Muƙaddashin daraktan hulɗa da jama'a na rundunar, Kanar Sagir Musa, bai samu damar amsa saƙon da muka tura masa ba, ya yi alƙawarin kira a baya. Mun gode da sauraron Sarauniyar Hausa Channel TV. Kada a manta a danna ƙararrawa sannan a yi subscribe sannan a danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa